Wallahi ka ce Allah ya taimaki ɓarawo, rena Allah na kai. Sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙin Khaybara an yi shi shekara ta 7 bayan hijira. Yaƙi ne dan ɗaukaka kalmar Allah, tare da manzon Allah an ka hita. Amma ku kalli abin da ya faru, mutane sahabbai sun yi shahada. Don haka an zo ana diba wan mutu wa abbai mutu ba, an ka kama lisahawa, fulanu shahidun, fulanu shahid, fulanu shahid, wane yayi shahada, wane yayi, ana ambatar wani. Manzo Allah ya ce kalla, a'a, shi kan bai yi shahada ba. To muna son mu san mista bai yi shahada ba. Manzo Allah ya ce na ga ya saci wata 'yan riga, an gwada min shi cikin wuta saboda wata 'yan riga da ya sata. Ɗan riga. Yanzu fa jihadi na ɗaukaka kalmar Allah tare da manzon Allah, abin da fa ya sata yana da hakki ciki ne. Sahabbai sun kace ya shahada, ya ce wallahi Allah ya nuna min shi cikin wuta saboda 'yan rigar da ya sata cikin kayan ganima. Don Allah ya zaka yi tsammanin mutum da an ka tura local government, ko an kai mai commissioner, ko an kai mai gwamnan jiha, ko ya zan shugaban kasa, ko minista, ko sanata, ya kwashe gaba ɗaya duk abin da an ka tura ya sace, ya zo ba ku 100,000 ko 50,000 50,000, ko ka kama rubuce rubuce? Ai rena Allah na. Wallahi ka ce Allah ya taimaki ɓarawo, rena Allah na kai. Don shi Allah bai yarda da zalunci, don haka bai taimakon azzalumi.